Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barka da wannan lokacin. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yau dai na zo in ba ku haƙuri ne akan darasin da ya gabata da ba muku pronunciation ɗin wannan haruffan ba. Yau insha Allah zan muku pronunciation tare da ba da misalai. To, za ku dai zan ɗan yi shiru dai akan idan ina iso wajen harafin don ku gane yadda ake pronunciation ɗinsa. Misali, mu zo ga na farko inda muka ce alhamza, ko kuma za ku ga rubuta alhamz, duk dai ɗaya ne, ita ɗin ce da ake nufi da alhamza idan an ce alhamz. To, ita pronunciation ɗinta a ce, kamar yadda misalai suka zo haka: hawa, kun ji a, hawa, wato ana nufin iska kenan. Sai kuma dawa, dawa, magani kenan. Du'a, du'a, ana nufin addu'a ko kuma sunan mace. Wani misalin kuma masa, masa, yamma kenan. Misalin mu na ƙarshe kuma istithna, istithna, ana nufin exception. To, ina fatan dai kun lura ya ake pronunciation ɗinta ita alhamz. A ce ƙarshe a. Misalai su ne hawa, dawa, du'a, masa, hawa, istithna. Kun gane ko? To, sai mu je ga harafi na biyu wanda yake al'alif laina, ko mun ce ita ce, mun ce ita iri biyu ce. Akwai al'alif laina al-mamduda da al'alif laina al-maqsura. To, al'alif laina al-mamduda ita ce wadda muka ce tana iya zuwa tsakiyar kalma ko kuma ƙarshen kalma. To, ita dai yadda ake pronunciation ɗinta, kamar harafi an mishi wasalin fatha. Kun gane ko? Za a ja kalmar. Misali, kamal, kamal. Kun gane ko? Sunan mutum ne kenan. Sai kuma akwai misal, misal. Kun gane kamar wasalin fataha ne nan gurin nan ko? Misal, misal, ana nufin misali kenan. To, sai kuma har, har, ana nufin abu mai zafi kenan. Wani misalin nan kuma barid, barid, ana nufin abu mai sanyi. To, sai mu je ga ta biyu cikin alif laina, wato al'alif laina al-maqsura. Ita ma ɗin dai a ce nake ake cewa a ƙarshe, kamar dai ita ma an yi wasalin fataha kenan. Misali, kamar wannan sunayen: Musa, Musa, Isa, Isa. Sai kuma wani misali inda aka ce rama, rama, wato ya yi jifa kenan. Wani ƙarin misalin inda aka ce kawa, kawa. Kun ga dai kamar wawun ce dai aka yi mata wasalin fatha, sai kuga kamar ba a yi pronunciation ɗin wannan alifin ba, amma ita an yi. Shine na ce kawa, ya yi guga kenan. Bari na sake maimaitawa: Musa, Isa, Rama, kawa. Fatan dai kun gane. To, sai mu je ga harafi na uku, alhamza ala alif. Ita kuma misalanta akala, akala, a ce ake cewa. Kun gane? To, idan za ku lura ma da na ce alhamza ala alif, sai na ce a, alif. Kun gane ko? To, misalai muka ce akala, akala, wato ana nufin ya ci kenan. Sai kuma wani misalin nasha'a, nasha'a, ana nufin grow up da Turanci kenan. Da kuma Hausa misali ka ce Wane ga unguwar da ya tashi tun yana ƙarami har ya girma, a nan dai ya tashi. Kun gane ko? To sai wani misalin suna kenan, Ahmad, Ahmad. Kun ga a na ce Ahmad. Wani misalin kuma shi ma suna kenan, Umaima, Umaima. To sai mu je ga wani misalin, faj'a, faj'a. To ana nufin suddenly kenan. Ina fatan dai kun gane da pronunciation ɗin da yake. Sake maimaitawa ko? To, akala, akala, nasha'a, nasha'a, Ahmad, Umaima, faj'a. Kun gane ko? Idan za ku lura ma, ita alhamza ala alif ɗin nan, a misalan da na ba da akwai ta zo a farkon kalma, kuma akwai inda ta zo a ƙarshe, kuma akwai inda ta zo a tsakiya. Ta ba ta da matsala kenan, za ta iya zuwa a kowane gurin. To sai mu je ga harafi na huɗu, alhamza ala ya, wato ya'un da aka yi hamza a kanta. To ku lura da yadda nake pronunciation ɗinta. Dafe, dafe, wato mai ɗumi, warm da Turanci kenan. To dafe, dafe, a nan a na pronunciation ɗinta, dafe, kamar a na ce ko? To amma ita dai yawanci pronunciation ɗinta E ce, E, kamar harafin E na Turanci kenan. Kun gane? To dai za ku gane dai a wannan misalan na gaba. To misalan su ne ra'is, ra'is. Kun ji? E ce na ce, ra'is, ana nufin shugaba kenan. Sai kuma ga wani misali wanda yake suna, Aisha, Aisha. Ko kun gane ko? E ce nake cewa, Aisha. To wani misalin, A'ila, A'ila, wato ana nufin family kenan. To wani misalin kuma, as'ila, as'ila, ana nufin tambayoyi kenan. Ina fatan dai kun gane, amma dai zan sake maimaitawa. Dafe, nan na yi pronunciation ɗinta, dafe, ra'is, Aisha, A'ila, as'ila. Kun gane ko? To sai mun je ga harafi na biyar, alhamza ala alif, sorry, alhamza ala waw, wato wawun da aka yi hamza a kanta. To ku lura yadda zan yi pronunciation ɗinta. Tanabbu, tanabbu, kamar na ce a kenan ko? Tanabbu ana nufin annabta kenan. Sai kuma ga wani misali, ru'ya, ru'ya. Sai na ce ru'ya, ana nufin vision kenan ko kuma mafarki. Duk da yake kun san mafarki dai ana cewa ahlam ko? Amma nan ru'ya ita ma ana nufin mafarki. Ita ce dai a nan wadda misalin ta yake ɗauke da alhamza ala waw. Da Turanci kuma a ce vision ko dream, amma yawanci dai vision ce. Misali kana hangen a nan gaba inda rai da lafiya ka ce za ka yi wani abu, ko kamar kana ganin dai abun nan shi dai kamar mafarki ne kake yi, ko kamar kana ganin dai abu a nan gaba dai za ka yi shi. Da Turanci sai su ce vision ko? To ya danganta dai da yadda misalin yake, ko in ce misalin da ta zo a ciki. Kun dai gane pronunciation ɗin. Ru'ya, ru'ya, u na karanta na yi pronunciation ɗinta. To sai wani misalin kuma, shu'un, shu'un. Kun ji pronunciation ko? U. Kun san dai harafin shin da waw da kuma nun. Wanda yake sabo shine alhamza ala waw. To zan karanta su duk sai ku lura, wanda dai kuka ji sabo ne to ita ce. Shu'un. Kun ga na ce wawun, na ce shin, na ce nun. Amma u ɗin nan dai ita ce dai sabuwa ko? To ita ce shine pronunciation ɗin alhamza ala waw. Shu'un, shu'un.
Ana nufin affairs kenan. Sai wani misalin inda aka ce su'al, su'al, ana nufin tambaya. Ana nufin tambaya da su'al. To kun ji pronunciation su'al, nan kuma yana ce a, su'al. Kun gane ko? To sai mu je ga wani misalin, mu'min, mu'min. Wato ana nufin mutum mai imani kenan, sifa ce kenan ko? Mu'min. Kun san dai harafin mim da nun. Sabon pronunciation inda kuka ji shine na u, na alhamza ala waw kenan. Mu'min, mu'min. Wani lokacin kuma mu'min ɗin nan za ta iya zuwa a matsayin suna. Ina fatan dai kun gane. To sai misali mu na ƙarshe inda aka ce mu'lim, mu'lim. To kun ji dai nan pronunciation ɗinta kuma ya zo da e da i, mu'lim, mu da o ya zo, kun gane ko? Mu'lim. To ana nufin abun da zai sa ka ji ciwo kenan, ko kuma da Turanci painful, shine mu'lim. Ina fatan dai kun gane ko? Amma dai bari in sake maimaitawa don ku ji pronunciation ɗin alhamza ala waw. To misali nan da muka ce tanabbu, tanabbu, ru'ya, ru'ya, shu'un, shu'un, su'al, su'al, mu'min, mu'lim. Ina fatan dai za ku sake ji ku yi ta maimaitawa don ku ji yadda pronunciation ɗin yake. To ina fatan dai kun fahimta dai kuma kun gane yadda ake pronunciation ɗinsu, kuma za ku yi ta practice don ku gane ya ake pronunciation. To sai mun sake haɗuwa a wani darasi nan gaba insha Allah.